فخذ منه بقوة، ولا تكن من المتهمين، ولا تكن من الذين يتركون. ولا تظنن أن كل الدموع صادقة، بل هناك دموع كاذبة. ولقد جاء إخوة يوسف أباهم عشاء يبكون بعد أن فعلوا ما فعلوا بيوسف عليه السلام، واتهموا الذئب وهو بريء من ذلك الدم. وأنا وأنت على ماذا نبكي؟ هذه هي السؤال. أنا وأنت يا عبد الله على ماذا نبكي؟ أما تبكي كحال الأمة اليوم؟ أما قال ربنا: وإن هذه أمتكم أمة واحدة. أما قال نبينا صلى الله عليه وسلم أن علينا كالجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضوا تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. أما يبكيك صوت الأرامل والأيامى وصوت الشيوخ واليتامى؟ أما يبكيك كل هذا؟ ما سمعت الصياح ونداء من نساء المسلمين؟ والله لو استعرت ما يجري حولك فلن تحتاج إلى كبير عناء حتى تبكي. ‘Yan uwa musulmi, kuka, menene kuka? Kuka wani abu ne a cikin rayuwa wanda zuciya idan idanuwa ko kunnuwa suka hasko ko suka ji, sai su gaya ma ƙwaƙwalwa, idan ta hasko sai su gaya ma ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwa ta tace magana ta daidaita musu ta jefa ma zuciya. Zuciya ta duba ta gani abin nan na jin haushi ne ko na baƙin ciki ne ko na tausayi, sai ta yi communicate ta jefa ma idanuwa. Idanuwa za su zubda, da ba su umarni za su zubda ruwa. Wannan ruwan yana da hukunci shi na musamman a musulunci. Wannan ruwan da idanuwa suke zubdawa yana da hukunci shi na musamman. Akwai abin da yake sa ruwan wannan ya shigo, in ma ya zamanto baƙin ciki ne, in ma ya zamanto tausayi ne, in ma ya zamanto farin ciki ne. Daga zuciya ta ba da umarni ga idanuwa, ta nuna baƙin cikinta mai tsanani, sai ta sa idanuwa su zubdo ruwa. Wannan na baƙin ciki ne, saboda da gumi zai zo, ya zo kuma da gishiri-gishiri. In ma zuciya tana farin ciki, ya kai ta ga jin daɗi, sai ta ba da umarni, sai ruwan wannan ya zubo, shi kuma na farin ciki ne, sanyi gare shi kuma mai ɗanɗanon gishiri. Sannan kuma in muna manahuci ne, hallar za ta ba da umarni, ruwan nan sai ya zubo, amma zuciyar ba daidai take ba da wannan. Ya ƴan uwa musulmi, yawa kowa yana kuka, kowannenmu yana kuka. Idza tutula alaihim ayatul Rahman kharru sujudan wa bukiya. Mu'minai na kirki, idan ana karanta musu ayoyin Allah ar-Rahman, za ka ga sun faɗi sun yi sujada suna kuka, suna komawa ga Allah, sun kai goshinsu zuwa ga Allah da tsoron Allah da khushu, sun koma suna kuka. Amma a me muke kuka ya jama'a? Ku duba rayuwarmu gaba ɗaya, kowa mun sani yana kuka a cikin duniyar nan, kowa yana kuka. Amma kukan da kake yi akan menene? Wani yana kuka fi sabilillah saboda tsoron Allah, wani yana kuka akan wasu musibu ko kuma wani jin zafi an buge shi ya ji ciwo, wani yana kuka akan baban shi ko uwar shi saboda tausayin su ko bakin cikin rabuwa da su, wani yana kuka akan ɗan uwan shi ko ƴan uwan shi, bari dai wani yana kuka akan masoyin shi ko masoyin shi ko makusancin shi, kuma wani yana kuka akan asara da yayi a duniya ta kayan duniya, wani yana kuka akan mushkila ijtima'iyya da ya samu da iyalin shi ko da wani abokan kasuwarsu. Amma abun mamaki hallau za ka samu wasu suna kuka saboda kallon fulafulai ko kuma tiyatar, shine wasan kwaikwayo. Iya kallon tiyatar ko iya kallon wani film, wani seri, kaga iya kuka har ya kai shi ya zudo kuka saboda wannan. Yana kallon juya kanat bisa kanat, wannan tasha bisa wannan tasha. Kai bari ne, akwai wanda suke kuka saboda balo, ƙwallo, waccan ekip ta ci wannan ekip, wanda ya zame mu asara, fitina ga tana tana tun karo mu zancen balokin wannan. Ya kamata duk mai gida ya ma makwabcin shi, ya ma ɗiyan shi wa'azi, kuma duk wani lattijo a unguwa ya dinga ma samari da wanda zuciyarsu ta allaku ga balan wannan, ya dinga musu nasiha. Wannan jundun ne min juludi iblis, runduna ce daga rundunonin iblis. Daga har ana faɗa, wai kai kana goyon bayan wannan ekip, wancan yana goyon bayan wancan ekip, Ko musulmi ba nan da ba a garin nan ba aka yi ba, a ƙasar nan ba, a can wasu wuri. Wannan kuma yana daga cikin gazawar fikir, yaƙin ƙwaƙwalwarmu da turawan mulkin mallaka suka yi, su cusa mu mu san wani abu mu bar addini, su cusa mu mu wasanni, su yi shagala da abin da suke so a ƙasashenmu. Mu kuma mun shagala da wasanni da kiɗi da rawa da abin da baya amfanin mu duniya da lahira. Kai bari ma zunubi zai dora mana. Wannan musiba ce ga tun kawo mu. Yara da manya ana balo, ka gani guri ya cika, ran da ake balo za ka ga gari ya yi shiru, wai ji an tafi kallon balo. La haula wala quwwata illa billah. To wannan asara ce. Ka gani bambanci ke da kai babba tsakanin wannan kukan da wannan kukan. Wanda yake kuka don tsoron Allah da wanda yake kuka don ekip kaza ta ci ekip kaza, ko kuma an yi sukuwa doki kaza ya tsere ma doki kaza, tambola caca, kaga yana kuka. Bawan Allah miskini bai san ba duk ruwan da ya zubo a idan shi an dora mai zunubi a ido. Allah bai halice mu don wannan ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A dan wannan dan ibada Allah subhanahu wataala ya halice mu. Yawa sukan ce cewa su sun kasa yin kuka don tsoron Allah. To ka binciki imaninka. Daga cikin salafus salih da suka wuce akwai wanda suke kuka mujarrad din an yi zancen wuta. Mujarrad daga an yi zancen wuta da bala'i da musiba da take gaban da za mu je ranar lahira a tsaida ka duk a maka tambayoyi, kuma imman jannati imman nar. Idan suka tuna bala'in wannan, zuciyarsu za ta karaya, su tabbatar da in Allah bai tserar da su ba, ai babu wanda zai tserar da su duniya da lahira. Su ji su yi kuka don tsoron wannan wuta. Daga cikinsu kuma akwai wanda kiran sallah kaɗai zai ji, zaka zuci shi ta fara gawa. Duk abin da yake ladan ya ce hayya ala sala a unguwa, ka liƙe shago, ka tashi daga aiki, ka ajiye alƙalami, ka yi kaza, alwala, masallaci, zuciyar shi tana bugawa saboda ladan ya yi kira. Ya jama'a musulmi, Abubakar da Umar wata rana sun ziyarci Ummul Ayman bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo, wata tsohuwa ce dattijuwa, sai ta fara kuka. Sai suka ce mata, ya Ummu Ayman, biki san ba abin da ke gurin Allah ya yi ma annabi da abin da ya bari a duniya? Ta ce na sani sarai. Me yasa muke kuka? Tunanin addinin wannan, tunanin wahayi, ban mu da labarin sama. Yanzu har daga yau har ranar kiyama ba wanda yake labarin sama. Me kake yi? Sama ta kulle, Rasulullahi ya rasu. Da ya gaya mata cewa lalle wannan tunanin addini, tunanin addini take, yaya za a yi addini nan ya ci gaba? Ya shagaltar da ita har tana kuka. Ku duba Umar wai ya zo ma Usman sallama, assalamu alaikum. Usman bai ba da amsa ba. Yana tunanin addinin wannan, yaya mutane za su shiga aljanna, yaya al'umma annabi za ta kasance. Ya je ya gaya ma Abubakar, Abubakar suka zo ce, ya Usman, me yasa Umar ya ma magana baka amsa ba? Ya ce wallahi wani abu ne ya shagalar da ni. Menene ya shagalar da kai? Ina tunanin wannan addinin yaya za mu kai shi inda bai shi ba. Inda shi annabi ya ida sako ya tafi, saura mu, ta wace hanya za mu kai shi inda bai je ba? Yawa suna amsa sunan musulmi, amma za ka same su suna shirka. Yawa suna amsa sunan musulmi, a maganar su ba musulmi ba ne ba, za ka same su sun bar hanya. To wannan yawma tubular sara'ir, ranar tonan asiri, shine asirin aikin da kai da kai da Allah da aikinka. Dole kai kuka, dole. Wata mata ta shigo cikin gidan Imam Auza'i, sai ta wuce gurin da yake sallah da dare, sai ta ga gurin mashin gudun diyayin lema. Ta zo take ce ma uwa mata Auza'i, ina amfanin ki, kin bar yara sun yi hutsari a shimfiɗar Auza'i, Imam Auza'i. Ta ce kalla, kukan shi ne wannan ya shiga wannan guri, kuka kawai da yake. Ku duba wannan duk mafi yawan su sahabbai, mutum kusan 300 wanda an aiko ‘yan aljanna ne a duniya, suna duniya kuma an ce ‘yan aljanna ne, su ne suke wannan kuka. To ina ni da kai da ke da ba mu san ba yanda muke ciki, jagal-jagal yi don muke yi. Ya Allah ka karɓa ayyukanmu, ya Allah ka gafarta mana. Ya jama'a, kuka dole kai kuka saboda tsoron Allah. Kuka kuma ba da'af ba ne ba. Wasu kasu ga cewa ai kuka na jaban ne, matsoraci wanda baya da ƙarfi. A'a, ina, ba haka nan ba ne ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuka, kuma duniya ta yi shaida shine mai ƙarfin masu ƙarfi. Yana da shaja'a wanda take ita ce. Ku duba Abubakar radiyallahu anhu, ku duba ƙarfin shi, ku duba tsayuwa da yayi bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wasu suka yi ridda suka ce musu ba da zakka, wanda ya raba kuma tsakanin zakka da sallah yayi ridda. Suna da dukiya, suka ce ai Allah ta yi khudh min amwalihim sadaqa, ka amshi sadaka a dukiyarsu ka tsarkake suka musu addu'a. Suka Allah ya ce Annabi za a ba mu ba ku zan ba, suka ce musu ba da zakka. Madina ta rikice, sauran sahabbai suna gani haku a yaƙe su ba. Abubakar ya ce wallah la uqatilannahum mastamsaka sayfu bi yadi, zan yaƙe su a kullum takobi iya hawa hannuna. Wanda ya zamanto a zamanin Annabi yana ba da tsamin giya, dole yanzu sai ya ba da ta, kun ba haka ba sai na yaƙe su. Musulmin suna nan sun fara ma Abubakar baya, su kawure sun ce bisu badawa, sun raba tsakanin sallah da zakka, bisu badawa. Har Allah subhanahu wataala ya hore ma zuciyar sahabbai suka gano ashe Abubakar shi ke kan gaskiya. Aka komo aka yaƙi wannan mutane, domin wanda suka yi ridda bayan mutuwa Annabi sun kasu kaso biyu. Akwai wanda kwata-kwata sun mutu daga musulunci, akwai wanda suka ce su zakka ce musu badawa. Su wanda suka ce zakka ce musu badawa, an ɗauke su sun yi ridda. To ku duba irin wannan jarumtaka da Abubakar ya tsaya, kuma ku duba gurin mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi ya ce ku sa Abubakar ya ma mutane sallah, ba zai iya hutawa ba. Aisha ta ce ya Rasulullah, Abubakar mutum ne raqiqul qalb, zuciyar shi nan da nan take karaya. Daga ya tsaya gaban mutane kuka zai yi ta yi, bai ya iya ma karatu. Ku duba ƙarfin wannan da ƙarfin wannan ya jama'a. Wani sahabi yake cewa na shigo masallaci, ina can sahun baya, nake jin nishin Umar yana karanta wata aya a cikin Alƙur'ani, yana kuka, yana kuka iya karanta innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Yace ina kai kukan ƙaran duk bala'in da ya same ni, ina kai ƙaran huzni bakin ciki na zuwa ga Allah. Iya kuka yana jin nishin shi daga can baya. Ku duba jarumai ne wanda yake su ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Umar bai biyowa hanya, shedan ya biyo hanya, duk su kura zaman da shedan a hanya guda dan jarumtaka shi. Kuma ku duba yadda yake kuka da ya shafi aikin Allah. Za ka nemi wani lokaci ko da dare in ka tashi, ka tashi daga kai sai Ubangijinka, ka dinga tuna zunubanka. In ba kai ba kuka akan zunubinka, wa zai maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk idanun da ta yi kuka dan tsoron Allah, Allah bai shafa mata, wuta ba ta shafa ta. Sai in nono zai koma cikin hantsar da aka taso shi. Aka kuma yiwuwa kai kadai, kuma ba a ce maka gaya ma kowa, kuma ba a ce maka wuto gobe kana ta hamma. Yaya aka yi kake eh jiya na kwana ina kuka ina tsoron Allah, shi ke nan baka da lada. Ladanka ya tahi, abinda kai ya tahi, kayi dan ka waɗi, an waɗi, an ji, magana ta kare. Wannan asiri ne zaka samu daga zuciyarka zuwa mahaliccinka. Kowanne ya kasance yana da asiri da shi da Allah, wanda babu wanda ya san asirin wannan na ibada ko na sadaka ko na kyauta ko na kiyamul layli ko karatun Qur'ani ko wasu abubuwa wanda Allah yake so, babu wanda ya san kana yi daga kai sai Allah. Kowa ya kasance iya da wannan abu. Qur'ani dan kana karanta shi ya ishe ka kai kuka, ka ji maganganu da wa'azuzzuka da bayanin aljanna da bayanin wuta. Wannan abin ya isa ya kare ma da zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan shi yasa Ibn Mas'ud ya karanta mai Qur'ani wata rana, sai da ya ce yaya zan yin karanta maka kuma akan ka aka sako shi? Yace ina so in ji shi daga bakin wani. Ibn Mas'ud ya ɗauki karatun Qur'ani yake karanta suratul Nisa. Annabi yake cewa sai da ya zo gurin sura inda al-ilm ayar da Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid. Yaya ka gani ya ma'aikin Allah, idan muka zo ranar kiyama kowace al'umma da mai shaidar su, waji'ina bika ala haula'i shahida. Kuma dukkan duniya tun daga na farko har ƙarshe muka zo kuma kai za ka yi shaida. Allah ya faɗi ma annabi Muhammad a cikin Qur'ani. Sai annabi an Ibn Umar, sai annabi ya ce mai hasbuka hasbuka Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud, hasbuka, ya isa, ya isa, dakata. Yace da shi sai ga iya ta kuka, iya ta kuka. To kuka ne yake yi don tsoron wani abu na duniya? Kuka ne yake don tsoron Allah. Kuka ne yake da yaya za ya yi Gurin Allah subhanahu wa ta'ala. A ranar kiyama abubuwan da suke sa mutum zuciyar shi ta karaya ta koma ga Allah. Idan yana tuna wasu ayoyi da wasu hadisai. Idan kana tuna taron mahshar ranar kiyama, Allah zai a cikin hadisin Bukhari wanda Abi Sa'id ya rawaito shi, Allah zai kiran annabi Adam. Ya ce ya Adam, sai Adam ya ce labbaika ya Rabbi. Ya ce ka hudo kasan wuta daga cikin al'ummarka. Su wane ne kasan wuta a cikin al'ummarka? Duk a cikin 999,999 wuta za su ɗaya za a yi aljanna. Ka tuna wannan hadisin. Kamun ka shiga aljanna sai an huda mutum 999 sun tsaye wuta kai a saka aljanna. Yaya kake gani ya kai bawan Allah? Sahabbai da suka ji wannan hadisin sun yi kuka, hankalinsu ya tashi, har sai da lokacin da Jibril ya zo ya gaya ma Rasulullah, ya ce mai insha Allah za ku zama to biye da rabin aljanna duka al'ummar kai. Aka dinga sauko mu abubuwa wanda suke da jizar lafaz ma aka sarrafa ma'ani ɗan kaɗan masu lada masu yawa. Kuka miftahu ne, mabuɗi ne na shiga na tuba, cewa kai ka tuba ya kai bawan Allah. Idan zuciyarka tana ƙeƙashewa, don babu asara a duniya tamkar ƙeƙasar zuciya. Abubuwa daga cikinsu kana iya shamu kan maraye, ka dinga shamu kan maraye kana mishi kyauta. Allah yana son wannan, kuma yana sa zuciyarka ta ke ta sauƙaƙe ta karaya a cikin al'amura. In kana so zuciyarka ka rasa yadda zaka yi zuciyarka ta ƙeƙashe, to ka dinga shafa kan maraye. Wai ma ka dubi sha'anin al'umma a yau a duniya, ka duba marayun da suke duniya, wannan kaɗai bisa ka ba kuka. Al'umma ba mu kaɗai ne gaba ɗaya tare muke, kuma aljasadu wahidi ne, rai ne wanda muke jikinmu ɗaya ne, in aka taɓa yatsa duk jiki ya ɗauka, to haka al'umma yake. To ka duba al'ummar musulmi a yau yadda aka ciccira su, wannan bai sa shi ba, bai sa ka kuka. Ka duba mata zawaru bayan Allah wanda annabi har mutuwar shi yana mu nasiha akan mata. Iya mu nasiha, zawaru nawa ke da kwai a yanzu suna gararan ba a cikin gari. Marayu nawa ke da kwai wanda wannan matan mazan su sun mutu kuma su suke kama musu wani irin sana'a, wasu ba su da sana'a bayan da za su yi, kuma dole ne sun ci da yara, an bar su da yara. Wannan abun bai isa bai sa ka kuka ya kai dan uwa. Ka duba ayoyin Qur'ani wanda suke bayanin wuta da aljanna, baka jin sai murye al'umma yadda take bayani a duniya, wannan abun bai sa ka kuka. Ashe kuka da kuka, kuka mai lada Allah ya ɗaukaka darajarka, da kuka mai zunubi Allah ya zuba maka zunubi, ƙarshen ka wuta ce. Allah kiyaye. Ya Allah ka shirye mu. Ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon mun ta ko mun dacin ta. Ya Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗin ta.